Mecece musiba? Shine an zo an jarrabe mu da son kuɗi fiye da kima, kuma ba babba ba yaro ba mace ba namiji. An ɗauko wani abu shi mining, amma mining ɗin nan fa na baki ne, wasu wansa crypto ne ko karabta, karabca ne ko karabca, haka suke gaya masa. To shi wannan karabca, wasu malamai sun ce halal, wasu sun ce haram. Amma inda za ka gane abun ko da halal ne, akwai abin da ke ko halal ne ana barinsa. Ina misali, mutum yana nan da ransa, wa da ƙani, wa ya saki mata, ƙani ya aura, ta zo ta zauna a gidan ƙanin. Ranar da ka ji ana gurmin dukan wani, ai halal ne. To in ya tashi abin da ya kai ga kisa, kaga halal ne amma ya kai ga haram, ko ba haka ba? Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya san Ka'aba ba iyakacinta kenan ba, hatta inda kewayen Hijir Ismail ɗin yake duk Ka'aba ne. Amma ce, ya Aisha, ba don mutanenki kwana-kwanan nan suka karɓi musulunci ba, da na rushe Ka'aba na mai da ita inda take, amma ba zan yi ba. Don me? Don zaman lafiyar ya fi wannan yin abin da mutum ba zai fahimta ba. To yanzu an ɗauko mana wannan, an ɗauki yara da maza da mata da manya da ƙanana, kowa karabsha karabsha, kwarantun kwarantun, kwanta kwayin kwayin, ana ta wannan abu. Ƙarshe ba za a yi sallah ba a kan lokaci, ba za a yi sallah ba a kan lokaci. Sannan kullum ana jiran fashewarsa, Allah sa ya gama lalacewa, Allah lalatar da shi, duk mai yin sama Allah sa ya bari, Allah sa ya tuba ya daina. Sannan kuma an hana karatu, domin a cikin aji yara suke yi. Malam mutum da yake karatun allo na gani yana yi, yana rubutu fa na Alkur'ani, amma yana danna waina mining. To wannan masifa da mite kama, ko abin nan yana da kyau, shin a ɗauke wa mutum hankali akan yadda zai yi addininsa, bai yi sallah ba, bai yi karatu ba, ba a aike shi ba, ko aika ne ba yara ba sa zuwa, to ina amfaninsa? Da haka lalle ne muna kuma jan hankali. Ita ƙa'ida barin da binta yake yana da muhimmanci kowa ya sani. Yanzu irin wahalar da muke sha a nan,